والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. A jiya mun karanta littafin Ahdari, muka je muka ajiye inda malam ya magana fasalun fi tahara, ya nuna mana sarki kashi biyu ne, na hadasi da kuma na kari. Sannan ya nuna mana dukkan su bai yiwa sai da ruwa mai sarki, kuma ruwa ya zama mai sarkakewa. Kuma ya yi bayanin ruwa mai sarki shine wanda ruwan bai sake kwala ba, warin shi bai sake ba ko testin shi, sa'an nan kuma bai sake da ababen da mafi yawanci bai haɗu da ruwa ba, don abin da ke haɗe da ruwa ko da shi ya sake shi ba laifi, amma ababen da sun sake shi ba ya buga misali kamar azzait, mai ko kise ko man romo ko Dauda na tunkiya ko sabulu ko daudan jiki da abin da ya kama da wannan. Amma malam ya ce babu laifi ga kasa ko bakin kasa ko kasan kanwa, ka gane ko? To a nan ga jiya na gaya muku wani nushan littafi ya zana wal ajuri, wani nushan kuma ya zana mana nan ga wal hurri. Mun lura ke na gaya muku al'ajuri shine wanda ya zama kamar tulu, kamar tabo da aka kona, kasa ne da aka kona da wuta. Yadda kuka san iyayenmu na sa ruwa cikin tulu a da, in an kona tulun aka sa ruwa ciki dan kwana yakan doki wannan kamshi kamshin tulun. Wannan bai shafe ruwan komai, za ka yi alwala da shi, za ka yi kuma dukkan nau'in aikin ibada da shi. Amma idan mun fassara alhurri a nan ga alhurri, malamai sun ce shine idan ruwa na malala unguwa ya zama da cikin kasa ne ko laka haka, ya yi ta tafiya har ya zo ya saga ma kanshi hanya. Kun lura, ruwa na gudu waje inda ba siminti ba, ba kota ba, yau da gobe erosion kuke cewa ko me?
Erosion.
Eh, to idan yau to idan irin waɗannan kasa ne kuwa da ruwan erosion, wari-warin kasan wurin ko menene ya sake mai kwala, wannan duk ba zai hana alwala ba, tun da magudanan shi ne kuma daga kasa ne, asalin shi kuma kasa ne. Kun lura da kyau, wanda shine original lugan alhurri idan ka koma zuwa ga malamai. Allah madauki sarki shine masani. Shi yasa yau za mu je gaba. Fasalun, malam ya ce za mu shiga wata fasali da zai mana bayani yadda ake wanke najasa idan ya yadu, in kuma ya zama ya kama wuri guda. Iza ta ayyanatin najasatu, idan najasa ta ayyanat, ta zamo sananna, an san inda take, gusila ma'alluha, a wanke inda aka gani ta taba ne. Kun gane abin da ake nufi da ta'ayyanat? An gane inda take. Yanzu an kijin nan abu ne mai sarki, ina a sallah da shi, ina komai, sai najasa ya taba gefen nan na hankiti nan ga, yanzu na ga inda najasan ya taba. Kun lura ko? To daidai inda najasan ya taba wurin ne ya zama dole yi wani abu, in wanke. Shi yasa haka idan ya zama da cikin riganka ne, daidai inda abin ya taba wurin ne ya zama dole ka wanke. Shine ta ayyanat, an ganta ga inda take. Magana ya waniya, fusari ne yaro ya yi, an ga ga inda ya ruwa, to wurin ne za a zuba ruwa. Amma malam ya ce fa'inin tabasat, idan najasan ta fansu, ta wasu, ta yadu a cikin, gusilar saubu kulluhu, sai a wanke rigan nan dukkan shi baki ɗaya. Har wa yau da an kicin nan da na ce nan gani najasan ya taba, dole ne a wanke. To amma da najasan ya fansu, ya taba nan, ya taba nan, ya taba nan, ya taba nan, to lokacin wanke hankicin duka ya zama wani, ya zama dole. Najasa ne ke waje cikin ruwa, ka fito za ka wuce, shi wani ya jefa wani dusi ko wani itace ko wani abu, sai ya faɗi fayin, sai ya yadu cikin rigan ka ko ina. To lokacin wanke rigan ko ina baki ɗaya, wanke rigan duka ya zama wani abu, ya zama dole. Gusilar saubu kulluhu, eh, saboda mabniyun lil majhuli ne, shi sa shi zama kulluhu kuma ya zama saubu. Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda kuma yayi shakkan cewa najasa ne ya taba shi, wani abu ya gani jikin rigan shi, amma yana shakkan wanga abu najasa ne ko ba najasa ba ne, malam ya ce nada'a, to ya dibi ruwa ya yayyafa wurin, tunda bai da tabbas najasa ne.
Shakka kurum yake yi, to nadaha, ya yayyafa ruwa. Wa in asabahu shay'un, in kuma wani abu ya taba shi, ya ga ga abin ga lokacin da abin yake samun shi, shakka fi najasatihi, sai yana shakkan shin wanga abu kuwa najasa ne ko ba najasa ba ne. Kun gane difference? Wani abu na jikin rigar shi, sai ya shakka ko abin najasa ne, malam ya ce ya yayyafa ruwa. Amma lokacin da abin zai same shi ya gani, bayan abin ya same shi ya kare, sai ya shakka wanga abu najasa ne ko ba najasa ba ne, malam ya ce fala nadaha alaihi, ba shi ya yayyafa ruwa ba, komai. Ala sabilil misali, ka fita kana tafiya, ruwan air condition gidan wani, ka sani a wani lokaci yana diddiga, eh, sai ka ji ya diga ya tabo ka, ka daga kai ka ga yara na wasa, kai ya yi fa fitsari ne ko dai ruwan air condition gani, tsakanin biyu baka gane wane ne ba. Ka lura bai da easy yaro ya fitsari a zubo ta waje, bai da easy, amma ruwan air condition ya yi easy ya yi wani abu ya diga har ya zo ya taba ka. Kun lura da kyau? To lokacin sai ka rinjaye da cewa kai wanda air condition ne, ba shi ya kai ba. Wataƙila kun fahimci magana. Ba wayansu masu waswasi, ko me zai same shi sai ya dibi ruwa ya jika rigan shi na ganga, yana tafiya goge, ya zo ya yi sallah kuma ya kare, kuma ya kuma je gida kuma yana ta maimaita salloli. La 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 la, wannan rashin karatu kenan. Addini ba addinin kunci ba ne. Ko da gobe ya zama najasa ba komai, magana ya kare. Fala nadaha alaihi. Malam ya ce wa man tazakkara najasata, wanda ya tuna najasa a jikinsa, wa huwa fi salati, a lokacin da yake cikin sallah sai ya tuna kamar hankiti na aljihun shi akwai najasa ciki, sai cire hankiti ya wurgi da shi. A rigar da ya sa najasa ya taba rigar, ko wandon da ya sa, ko kuma wandon shi na kasa, a lokacin nan qata'a, sai ya yanke sallah. Kun lura ko? Ya samu tabbas cewa wandon shi na kasa fitsari ya taba, bai kuma samu ya wanke ba, amma ya manta, ya yi alwala ya zo ya fara sallah. To da ya tuna cewa ai najasa ya taba wandona ko rigana ko abu kaza na, to sai ya yanke sallah nan take. Malam ya ce illa an yakhafa khurujal waqti, sai dai in ya ji tsoron kan lokacin sallah ya fita, to wannan lokaci ba zai yanke sallah ba. Ashe Imamu Malik na da gaskiya ya fara babul wuqut, don yanzu baka san lokacin fitan sallah ba. Yanzu mutum ne bai yi azafar ba, yanzu ya zo na sallah azafar this hour ga mu da magaruba sauran minti kaɗan, sai ya tuna kamar ai najasa na jikin rigar shi. Idan ya ga cewa in ya yanke sallan zai je fidda rigan ya nemi sabo ya zo, magaruba ta shigo, eh, to ba zai yanke sallan ba, sai ya ci gaba da sallan shi ya yi da najasan haka nan, saboda kan ya je ya yi wannan ya komo sallah ta wuce. Amma da ƙarfe 2 ne ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 yake cikin sallar azafar, sai ya tuna akwai najasa jikin shi, tun da dai magaruba bai kusa da minti 15 ba, la'asar bai riga ya shigo ba, akwai 30 minutes enough, eh, da za ka yanke sallan ka je ka gyara najasan ka zo ka yi sabo har ka kare sallah bai wuce ba, to sai ka yanke sallan ka je ka yi. Amma in ka ga kaman kan ka yi wannan lokacin wannan sallah ya wuce, to sai ka ci gaba da sallan ka. Kun ji wannan magana? Shine illa an yakhafa khurujal waqti, sai dai in ya ji tsoron fitan lokaci, lokacin ba zai yanke sallah ba. Malam ya ce wa man salla biha nasiya, wanda ya yi sallah da najasa kuma jikinsa amma ya manta, wa tazakkara ba'da salami, bayan ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, tukunai tuna ai riga na akwai najasa. To malam ya ce a'ada fil waqti, idan akwai sauran lokacin wannan sallah a zafarin nan bai wuce ba, to sai ya ajiye kayan najasan gefe, ya sa wanda ba najasa ya sake sallah. Amma idan lokaci ya riga ya wuce fa, sallar asuba ne kai da najasa cikin riganka, baka tuna ba sam, yanzu ne ka tuna kamar sallar asuba da zanin kwana na yi, zanin nan kuwa najasa ya taba shi, to asuba ya riga ya wuce, to shi ke ba shi ka repeat ba, Allah ya yafe. Kun gane magana? Ya magana ya yi clear ko? To amma da la'asar ne baka yi ba, eh, kai da najasa, sai yanzu ga ka tuna kana da har sauran minti 20 kamin la'asar ya kare. Eh, akwai dama ka fidda kayan najasa ka yi alwala ka zo ka yi, to a'ada fil waqti. Har yau muna cikin lokacin la'asar tukuna. Sai sa na gaya muku sanin lokacin sallah yana da muhimmanci ƙwarai, don mutum bai san lokacin da sallah ke wucewa ba, yayi zai yi da wannan hukunci?
Yanzu wani a ganin shi yanzu mai shi na ganin lasar ya wuce, lasar ko ba zai wuce ba sai dai an kira sallar magariba, lokacin lasar ya wuce. Shi yasa dukkan a'ada fil waqti, a'ada fil waqti, to in ba lokacin ya wuce ba za ka rama, in lokacin ya wuce kuma ba za ka rama ba, kamar yadda zai zo gaba malam zai gaya muku a'ada fil waqti duka fadila ne. Faslun, malam ya ce fasali kuma za mu shiga yanzu na fara'idul wudu'i, na farillun alwala. Malam sai ya yi shi sab'atun, guda bakwai ne. Yana daga cikin ka'idan malamai domin ka iya kidaye abu. Mai kuka ce? Wani ya magana?
No, abin da ke kamar wai adali ake karanta.
Eh, ok, fara'idul wudu'i sab'atun, farillun alwala guda bakwai ne. Yana daga cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ka'idan malamai shine idan za su faɗi abu sukan faɗi adadin, quantity, sannan su faɗi abin. Shi yasa idan ka haddace abin, in ka zo kana kidayawa ka kai shida, ka san dai ba su kai ba. Ka lura ko? Tun da ka riga ka san nawa ne. Eh, shi yasa ka san ba su kai ba. Ka yi tunani ka nemo inda gudan da yake. Is part of the siyasan koya wa mutane abu wanda aka koyo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka ya ce wai musulunci rukuninsa shi fara shi ce guda biyar ne, tukuna ya kira kaza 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 kaza, sai ce sab'atun yuzilluhumullahu, mutum bakwai Allah ya sa su ƙarƙashin inuwar al'arshi. Sai fara kirawa wani kaza wani kaza. Duk lokacin da ka kira ya ka samu takwas, ka san akwai wani kasa bai kai kasa wanda ba shi. Ka lura in ka kira ya biyar shida, ka san ha kun lura da magana. To saboda shi nan gaba da ya ce farillun alwala guda bakwai ne a mazhaban Malikawa muke magana. Na farko anniya, shine mutum ya ɗauki niyya a cikin zuciyarsa cewa alwala zai yi. Da mutum zai ɗauki ruwa ya wanke dukkan gabobin alwallan shi, amma ba da niyyar zai yi alwala ba, to wata alwallan ba ta yi ba. Da mutum zai shiga ya wanka ba da niyyar wankan janaba ba, wankan ba ta yi ba. Amma ya yi niyyar zai yi wankan janaba, ko da ya buɗe shawa ne jiki shi ko ina ya taɓa ruwa, wanka ta yi saboda niyya. Shi yasa difference ya zama na ibada ba na ibada ba shine wani abu niyya. Hadisin innamal a'malu bin niyyati, ayan alwala ya ce idza kuntum ila salati, ai idza aradtumul qiyama ila sala, in kun nufi za ku yi sallah to wanke huska, bi ma'ana nufin nan niyya kenan. Magana yayi wadiya to shine niyya. Wa gasulul wajhi, da wanke kuma huska. Idan Malikawa sun ce wankewa shine ka zuba ruwa ka goggoga, shine ka wanke, ba ka shafa da ruwa ba. Wasu suna shafawa da ruwa. Jama'a kun gane? Allah ya ce faksulu, ku wanke. Yanzu saboda Allah ma baka ankicin nan ka wanke, za ka sa ruwa da ciki ka yi haka ka wanke kenan, wala za ka yi? Eh, to wallahi an ce a wanke ne. Sai sa ku lura ku gani, alwallan wankewa kuke yi ko dai shafa ruwa kuke yi? Eh, vice ana wankewa ne ko dai ana hakan gane? Idan ka mutu ya yi hakan ganka saboda me? A an ce a wanke ne, ai ka san yadda ake wankewa. Wa hasatan wayan da sufa ya fara kama sunan su Alhaji Maliki, fatan ya fara tattamukewa, ana son a yi ta gogewa inda fata ya tamuke duka ruwa ya shiga. Ka lura ko? Haka kuma an je wurin wanka nan ga mu kuma nan ga nan da suka fara sauko wannan duk shi an dan gugguge su, an mammasa inda wani fata ya fara hawa kan wani fata, duk shi an gugguge su baki da. Ala hal, wa gasulul wajhi wa gasulul yadaini, da kuma wanke hannaye, duka wankewa aka ce bayan Allah, ilal mirfaqaini, har yi zuwa gwiwan hannu. Wanke hannu daga nan ga akwai wata iskal kuma dole ya kamata mu walwale shi, kan mu je muna karatu muna gudu kawai banza. In mutane suka zo wurin alwala da farko, akwai wanke hannu na nan ga na sunna, eh, sai a kurkure baki, a saka ruwa, eh, a sa hanci kuma a wanke fuska. Idan suka zo wanke hannu, da yake wurin sunnan farko ya wanke nan, kana ji, sai doki daga nan ya zo nan, la ba ka yi alwala ba. Allah ya ce ka wanke hannu, wanda ka yi na farko na sunna ne, yanzu za ka yi farilla, yanzu sun nan ba shi cikin hannunka? Eh, to shi yasa in ka dawo sai ka fara wankewa. Wanda ka yi na farko na sunna ne, in ka dawo sai ka fara wanke wannan, sai ka gama wannan duka kuma ka wanke. Ba daga nan za ka start ka zo nan ba. In ka start daga nan ka ce nan ba shi cikin hannu, dama baka wanke shi ba, yanzu sunna ka yi mishi ba ka yi farilla ba. Jama'a mun lura da kyau.
Saboda shi in an zo yanzu shi an wanke dukkan baki ɗaya tun daga kan yasunka har zuwa gwiwan hannunka, dole ne a wanke su. Shine wanke hannu ilal mirfaqaini wa mashur ra'as. Kaga inda ake so ka shafa ko da shafa kai, kai shafawa akan ake son a yi, shi yasa wurin shi ka shafa. Masu taurin addini kuma ya zuba ruwa kai shi yana guggugawa yana sa yatsu sun shi ciki, ba wanka aka ce ba, shafawa. Isa an ka dibi ruwa ka shafa shi kenan, magana ta riga ta kare. A mazhaban mu kuma dole a shafa kan duka. Mazhaban mu dole a shafa kan duka haka ya je farko hakan gan nan farilla ne, dole ne. Yana daga cikin abin da Qur'ani ya nasa, wamsahu bi ru'usikum. Imam Malik babu nan a wurin shi bawul mujawaza bi jami'i ru'usikum. Shi Imam Shafi ke cewa bawul ilsaq bi ba'di ru'usikum. Yasa Shafi'awa ko da kai haka shi kenan ka shafa kai, kai dai ka shafa kai ne. Kun lura? To amma ku da kanku kun san yaya manzo Allah ke yi, tunda an ce yana zuwa da hannun shi baya ya kuma komo da shi, wuce mai yana shafa da abu kenan. Don kai haka ne, ai haka kai haka ka komo da haka, ina amfani shi? Eh, maganan ga yayi wadiya. Saboda shi ana shafa kai inda ake so a shafa an gaya muku, inda ake so a wanke an gaya muku. Don shi ku wanke na wankewa, ku shafa na shafawa. Sa'an nan malam ya ce wa gasulur rijlaini, da wanke kafafu guda biyu, ilal ka'abaini, har ya zuwa wuyan kafa. Eh, kafa na dai ban yadda ga tebur ya tare inda dai wuyan idon wuyan kafan kan nan yake. To daga wurin kuma duka za a wanke. Idan kana barin ruwan alwala bai kai wurin, manzo Allah ya ce wuta zai kona wurin ranar tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu. Wa gasulul rijlaini ilal ka'abaini waddalku, da cudanyawa shine ka gugguga. Malikanci farilla ne a gugguga. Wal fauru, da kuma yin alwallan cikin gaggawa. Ma'anar addalkun ka zuba ruwan kuma ka goga. Mun lura ko? Farilla ne, saboda shi ne wankewa ne. Eh, wannan ba shi cikin ayoyi guda biyar, amma tun da an ce wanke, to in ka goga shi ne ka wanke, saboda shi Malikawa farilla ne a goge. Magana ya wadiya. Sannan kuma wal fauru, a yi da gaggawa. Me ake nufi da gaggawa? Mutum na alwala ya wanke hannu, ya kurkure baki, ya wanke fuska, sai ya saya kuma yana magana, ya magana, ya magana, tukuna ya juyo ya wanke hannu, da kuma sai ya yi magana, to alwala ta bata. In ka fara kaka stop har sai ka wuce. Ma'anan yi da gaggawa kenan. Ba wai an yi da gaggawa shi sa da ka shiga lauka zuzu ba ka maza ka fito ba, ba wannan ake nufi ba. Kun lura da magana? In ka fara, ka fara ibada, shi sa ka continue har ka kare, saboda alwala ibada ne. Ina ta ma mun saya a nan a haka akan waɗannan farillun alwala. Allah madauki sarki shine masani. Haza wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira kasira. To Amurkawa na jin ku. Farko shine ya ji tsoron Allah, ya sani addinin nan Allah ya sa shi, ba matan shi ta sa shi ba. Kuma addini shine mutuncin shi, addini shine gatancin shi, addini shine daɗin kan shi. Kasancewar shi yana riƙe da addini shine zaman lafiyar shi, shine albarka cikin rayuwar shi, shine biyan bukatan shi. Muna kiran shi ya dawo ya sake hanya, kar ya zamo cikin waɗanda za su yi hasara su tabe rayuwarsu duniya da lahira. Na biyu, hukunci wannan mata, shin tana da dama ta rabu da shi saboda wannan hanzari? Dayan biyu, matan ga tana da iko ta lura da maslaha, in dai ba ya ridda ba ne, ya fita musulunci ba ne. Muna ji da kyau, idan ya yi ridda ne ya fita musulunci, kuma tana zanne cikin community musulmi, to babu aure tsakaninta da shi, sai a kashe auren. Wannan matsala ne da akwai bambanci tsakanin mutanen da sun shigo musulunci, ko wata bature da ta musulunta, ko wani da ke tare, akwai bambanci nasu fatawan da mu irin namu. Nasu fatawan na nan daban, wanga irin namu nake yi. Idan zama da shi ya kawo halme shi ya bar addini sam, ya yi ridda, to aurenta da shi ya mutu, ba ma shi ta bata lokaci ba. Wayansu malamai suka ce idan wasa da addinin nashi na sallah ne, sallah ne bai yi kwata-kwata, ba wai yana wasa da shi yau ya yi ko gobe bai yi ba, wannan ma ana kiran wannan kafurci, don Annabi ya ce al'ahdu bainana wa bainahum sala faman tarakaha faqad kafar. Wannan ma yana ba da dama ta kashe aure. Amma idan wasa da addinin shi bai kai irin wannan ba, tana da zabi. Zabin da take da shi, shin nashi wasannin yana tasiri cikin nata?
Idan nashi halin yana tasiri, ita ma addinin ta na yin weak, to ya zama mata dole ta rabu da shi. Amma idan bai da tasiri bisa kan nata, ta iya ta yi haƙuri ta ci gaba da mishi addu'a da nasiha, ta samu mutanen kirki masu hankali da za su yi mai magana. To da ta yi haƙuri ta zamna tare da shi bisa kan wannan yafi a ce ta fita ƙarƙashin aure. Musulunci baya son kashe aure, sai dai idan lalura mai girma ta zo. Ina jin wannan shine jawabin da zan bata, Allah shine masani. Lura da halinta, ita za ta lura behavior shi ya sa ita ma ta fara yin weak, to wanda aka addini ta shiga cikin hasari, maza ta quick ta fita ƙarƙashin aure, ko ba za ta bashi sadaki ba, ta kai wurin alkalai su kashe aure, ko kuma ya sake hali. Amma in dai wannan behavior bai touch nata, kuma ta yi ta haƙuri ta ci gaba da mai nasiha da addu'a, to ta ci gaba da mai nasiha da addu'a, ta kai karan shi wurin wayansu masu hankali wayanda za su ja hankalin shi, wala Allah ya shiryar da shi, Allah ya kiyaye mu. Na'am. Wa alaikum salam. Kabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya zo neman aure mai tsoron Allah da tabi'an kirki, ku auren mishi, in ba ku yi ba kun shiga halaka. Sai yasa abin da ake duba a ba mutum mata shine tsoron Allah da tabi'an kirki. Amma shi wanga bai sallah, to komin kuɗin shi, komin green card shi, komin UK passport shi, domin mu boga muke nema kawai, ba mu damu da wani abin da yake yi ba. Wannan bai halitta a bashi aure bi halin min al ahwal. Wannan shine jawabi, Allah shine masani. Sai in ya komo ya gyara imanin shi ya fara sallah tukuna, Allah shine masani. Ina ji. Bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode, sannu ka dai, Allah ya saka muku da alheri. Sannu ka dai. Ina jin ki bare, bismillah, yi magana. Eh. To, tambaya shine mutum an halicce shi an sa mishi shekarun da zai yi. Mu kuma muna addu'a Allah ya kara mana yawancin rai. Allah yana karawa ko bai karawa? Malamai na da saɓani cikin cewa ana kara shekaru ko ba karawa. Wayansu malamai sun tafi cewa ana karawa, wayansu malamai sun ce ana sa ma shekarun albarka. Hadisin manzo Allah ya yi isharar cewa mutum tun yana cikin ciki Allah ke rubuta mishi ajalin shi, iya shekarun da zai rayu da arzikin shi, da mai daɗin kai ne ko mai mugun kai ne, ko namiji ko mace, tun ranar da aka halicce shi bayan ya samu kwana 120 a cikin ma'aifiyan uwarsa. Sai sa riko da wannan hadisi da wayansu ayoyi na Alkur'ani da Allah ke cewa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin su ya kai ba a yi musu jinkiri ko kankani, in kuma bai kai ba a karɓa. Lura da wayannan ayoyi da wancan hadisi ya nuna cewa kowa na da iyakan shekarun shi, in ya kai ba zai wuce ba. Wayanda suke cewa ana karawa su kuma sun rabu kashi biyu. Suka ce wai Allah da ya rubuta maka shekara 40 ko 80 cikin ciki ko 100 nan, shi ya rubuta, in ya ga dama ya share. Kuma Qur'ani ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu Ummul kitab. Allah abin da ya rubuta in ya kai wani lokaci ya ga dama sai ya share, in ya so ya tabbatar da kuma wanda ya ga dama. Sai sa Allah ya rubuta maka 40 ko 80, in ya ga dama ya share ya bari ya zama 120, wa zai hana? Babu wanda zai hana. An ce cikin kisa Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya duba cikin 'ya'yansa guda mai shi shekarun da zai yi duniya bai da yawa, shi kuma nashi na da yawa, sai ya ce ya duki shekara 40 cikin nashi shekarun ya bayar. An ce shekara 1000 aka bashi, ya saura mishi 940 da 60. Da ajali ya kai sai ce ai sauran shekarun shi 40. Ce a ai ka doki ka ba wani, ya ce a shi bai tuna ba. Sai shi kenan, sai Allah ya bar masa, aka ce to ku cika mishi nashi, wancan kuma da ya kyautan kuma shi ma an kara mishi. Sai ya nuna kamar ana yi wani abu ana karawa.
Ra'ayin masu cewa ana karawa na biyu suka ce rayuwan zai yi albarka. Abinda wani zai doki shekara 40 tukuna ya yi, kai cikin kwana 40 sai ka yi shi. Ibadan da wani sai ya samu shekara 10 tukuna zai iya yi wannan, kai cikin kwana 10 sai Allah ya sare maka kai abin da ya fi wannan. Abinda mutum zai yi na wani aikin lada wanda za a bashi lada dubu miliyon kaza, wanda ya doke shi shekara tukuna ya yi, kai cikin 3 hours shi Allah ya sare maka kai wannan. Sai sa an ka duba na wani 10 years tukuna ya yi, kai naka 1 hour tukuna kai, kaga an kara rayuwarka saboda ya yi albarka. Wannan shine magana insha Allah. Allah shine masani. Don haka zan dakata a nan ga lokacin mu kuma ya kai. In akwai wani tambaya kuma sai gobe insha Allah. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji ya rufa asirin ku, ya biya bukatan ku. To, tambayar na ƙarshe, ina ji. Ina jin naka kai ma. In kana da shi faɗi, baka da shi faɗi. Na ina ji. To. Eh. Eh. Eh, to dama cewa aljannai ke mai komai ba gaskiya ba ne. Allah ya ba shi sarautar mutane da aljannai ne, amma ba su ke mai komai ba. Cikin aljannan da yawansu da suka musulunta kuma suna tare da shi, yana tafiya tare da su, yakan sa su aiki suna yi mishi. A lokacin da aka yada a duniya cewa Annabi Suleiman ya san gaibu, Annabi Suleiman ya san gaibu, Annabi Suleiman ya, aljannai sun san gaibu, aljannai sun san gaibu, sai Allah madaukakin sarki ya kaddara lokacin ajalin shi ya kai, a proof ma duniya ba su san gaibu ba, sai ya kawo miyagun aljannan ya sa su yin wani aiki mai tsananin wuya, ya kuma zo ya saya mi'rabin shi yana sallah. Su sun san kamar yana sallah, yana sai kansu, yana ganin su. Suka ci gaba da aiki. A cikin sallar ne Allah ya ɗauki ransa, amma ba su sani ba. Inda sun san gaibu da ya mutu da sun gane. Saboda shi yana saye da sandan da ke hannun shi da wannan ya dogon sayuwa shi ya dogara, har gara ta zo ta ci sandan, sandan ya rube ya faɗi. Sa'an nan Annabi Suleiman da kansa shi kuma ya faɗi, sannan suka sani kamar ya mutu. Shine Allah ya ce allau kanu ya lamuna al-gaiba ma labisu fil azabil muhin. Inda aljannai sun san gaibu gaskiya, da Annabi Suleiman da mutuwar shi da sun gane. Mun lura ko? To saboda shi wanga ishara ne da Allah ya bayar cewa aljannai ba su san gaibu ba, amma ba aljannai ke mai komai ba, a'a, Allah ke mishi komai, amma ya mallaki mutane da aljannu. Azza billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran kaseera. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين.